Alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau Litinin ne muke samun labarin cewa Kamal Aboki, wannan jarumin barkwancin, Allah ya yi masa rasuwa. A yau ranar 16 ga watan Janairu na shekarar 2023, daidai da yau ranar Litinin wacce aka fi sani da Monday na 'yan boko. Yau ne muka samu labarin cewa Kamal Aboki, wannan jarin barkwancin, ya rasu. Shin menene gaskiyan lamari akan hakan? Tabbas gaskiya ne akan mutuwarsa, amma dalilin me ya kashe shi da menene dalilin da ya sa rasu ba mu da cewa. Mutuwa ce ta Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar da kowane musulmi in kwanan sai zo ƙarshe sai ya mutu. To mu dai fatan mu anan Allah ji kanshi, Allah rahamshe shi, Allah sa aljanna ce makomarsa. Za ku iya mu da mun samun ci gaban labarin. Mun gode, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ci gaban labarin akan wannan tasha namu ta Kimatech. Mu dai fatan mu Allah ya masa rahama kuma Allah sa aljanna ce makomarsa.